Gani nan a Abuja tare da shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, akwai wani abu da mutane suke mamaki, wanda kuma na jin wasu sun yi ce ba su ji ta bakinka ba. Abin da ya shafi muhawara kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da uwar gidansa Aisha. Har ma aka kawo kwanaki cewa zai ƙara aure, wanda labarin ya zama ƙarya ne. Me za ka ce kan wannan muhawarar da ake?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato abinda nake so ma in fara faɗakar da duniya akai yau akan wannan turka-turka da take kewaye da Buhari akan abin da shafi kansa da iyalansa da zuri'arsa da wasu danginsa. Shine a wannan lokaci Buhari ya tabbata gwarzon duniya na wannan ƙarni. Abin da ke nufi ya zama gwarzo na duniya a wannan ƙarni. Mutumin nan ba tun yau ba, sau ɗaya ba sau biyu ba aka nemi ransa. Aka zo aka nemi ran ɗansa. Aka zo ake ƙoƙarin sai an raba shi da iyalinsa. Amma duk ya ajiye wani abin a bayansa. Ya tinkari Najeriya da matsalar Najeriya da matsalar mutanen Najeriya, musamman matsalar mutanen da aka zalunta a Najeriya. A kansu ya je haɗa a duniya da duk manyan shugabannin ƙasa na duniya. A fuskarsu ya gaya musu, ku nan ku kuke ɗaure ɓarayin ƙasar mu gindi, suke mana sata su kawo muku ajiya ku ajiye. Ƙarshen ta mu kasa karɓa daga hannunku. Ba mu taɓa samun wani shugaban ƙasa a Najeriya da yi haka ba. Kuma abin da yake bani takaici shine duk wannan kuruwa da ake yi ake cewa yana fice, ina magana, ina yawan zuwa, je guri kaza, je guri kaza. An manta da shugaban da igada Ebele Jonathan. Shi duk ƙasar da ije in manyan tarka irin wannan baya iya zuwa gurin taron mabalta ya gabatar da maganar da kansa. Sai ya faɗa ce bai da lafiya akan wani dalili nasa na daban. Mace minista ita za ta yi ta karatun abin da ya ɗauke da shi a rubuce a madadinsa. Amma ba har duk inda ya je duk wani rashin lafiya da ya fama da shi saka yake zuwa a hakan har gashi Allah ba shi sauƙi. Saboda haka ni ina gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma abin da ke son jawo hankulan mutane a wannan shine Buhari yana da kawaici, kuma an zo duk ƙarshen kawaici ya zo ƙarshe. Tunda in ma wani abu ne da to likimo ya yi. Dama babban abu da muke buƙata muke fata Allah ya nuna mana ƙarshen wancan kikikaka na zaɓe. Kuma Allah ya taimake mu an yi zaɓen da lafiya an ƙare lafiya kuma ya ci sahihin ci wanda ba wanda zai zo ce ga wani abin da ba daidai ba kowaye shi. To mun gode wa Allah, muna ta godiya ga Allah mara iyaka. Saboda haka abin da ke so a nan yanzu, kamar yadda abubuwa suka taso a baya da ake ta ƙoƙarin a danne shi saboda irin waɗannan mutanen da aka kewaye su da shi, aka kewaye shi da su. Don kusan dukkan wanda suke kewaye da shi a mulkin nan yaran maƙiyansa ne, maƙiyan ƙasar nan, maƙiyan al'ummar ƙasar nan suka daddasa masa su. In bai san wa'insu ba ya san wa'insu. Amma duk ya gintse, to yanzu lokacin zai yi kowane irin dilin da su. Tun daga Abdulrashid Maina ba abin da ba a yi ba na ƙoƙarin a kare shi, yau gashi ya bayyana. An fito duk duniya ta ji ɗan tsayin shekara 20 ya riƙe da bindiga pistol ina raka uwansa. Wace irin ƙasa ce wannan? Abin da ake rubutawa a game da abin da Abdulrashid Maina yi ko a lahira ina ganin Allah na tuwa astaghfirullah, Allah kaɗai san abin da za a gani a lahira, amma abin da ɗaurewa kai kuma ba wanda ya ce abin da ake faɗa a kansa ba gaskiya ba ne. Saboda haka ni abin da ke zo in jawo hankalin mutane a nan, Buhari ne yake nuna mutane shi jan namiji ne akan aikin da ya sa a gaba. Ba matsalar ce matsala a gurinsa, matsalar al'ummar ƙasar nan ce wanda aka zalunta musamman su ne ita ce matsala a gabansa. Kuma yanzu yana neman mataimaka. Kuma in Allah ya yarda ko suna so ko ba sa so ya samu mataimaka. Tunda ni ba a gwamnati nake ba, kuma duk duniyar nan kowa ya san irin balahirar da na sha a gwamnati. In kana neman wanda ike wato shawuyar gwamnati a Najeriya nan ka nema Abdulkarim Ɗayyabu ka samu, to sai kai fatiha ka shafa.
Ba wanda ya isa ya ce dan ina mulki na je na roƙe shi in ce sai ya min wani abu, abin da yake ba haƙƙina ba, kowaye shi, har shi kansa Buhari. Kuma ina mulkin nan mun sassadu da shi, ban taɓa nuna masa wata buƙata ta ta ƙashin kaina ba. Sai ta ya za a mu taimaka mu tabbatar ya yi nasara akan abin da sa a gaba, saɓanin yadda mutane suke. Yanzu ka auna misali, lokacin da Obasanjo yake mulki, suka yi rigima da mataimakinsa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ɗin da shi da mukarrabansa, yaransa da suke gindinsa a ofis ɗinsa, suka taya shi riƙe rigima da Obasanjo kamar ba shi da shugaban ƙasar ba. Suka yi masa kace-kace, suka tozarta shi, suka wulaƙanta shi. Allah i wayi gari, aka zo sai ga Atiku da wa'annan irin mukarrabai nasa, yaransa na ofis ɗin, sun zo suna tare da a gwamnatin da aka zo tare da Buhari a shugaban ƙasa. Yau Obasanjo yana fitowa ya ci mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Har Atiku ya rabu da gwamnatin, bai taɓa tankawa Obasanjo ba, duk da cewa da iya da rigima da shi. Kuma yaran da aka daddasa wa Buhari, waɗanda suke yaran Atiku, suna gani ba su taɓa cewa komai ba, ba su taɓa tankawa Obasanjo ba, balta su tankawa Atiku. Saboda kaga akwai hatsari. Mutane suka taso da mai gidansu tsawon shekaru suna ganin shi mai da su mutane wanda ba sa ganin Allah fiye da shi. A zo a ce sun koma gindin wani, kuma wata alaƙa ta hayaniya ta kama da wancan mai gidan su, kaga ba abu ne mai sauƙi su fito su kware masa baya ba, saboda kware masa baya sun kware wa kansu. Saboda duk irin ɓarar da suna da nasu kamashin, koma wace iri ce. To tilas mu farkar da mutane, yanzu lokaci yayi da tilas kowane mutum a sai masa kishiyarsa. Kuma saboda Allah, idan da a ce mutane da gaske suke, tun daga 'yan uwa zuwa abokai, a ce an shiga wannan turka-turka na mutum da yake shugaban ƙasa mai cikakken iko a ƙasa irin ta Najeriya, mai mutane kusan miliyan 200 ko fiye, miliyan 200 ko fiye, a ce wani abu ya faru tsakanin Buhari da uwar gidansa, in ba kitsawa aka yi ba, a ce a rasa wanda zai yi magana. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a ƙasa irin wannan. Tunda shi Buhari a matsayinsa, kamar idan na nuna, ba zai iya waiwayar wannan abu a bayansa ya ɗauki wannan a matsala ba. Amma kuma abin baƙin ciki ne a ce shi ya yarda ina da abokai, ina da ƴan uwa, amma ba wani idamu. In ma wani abu ne, su suke taimakawa ko ake amfani da su, ake ci masa fuska, ake tozarta shi. To amma da ke Allah Allah ne, ba irin cin mutuncin da ba a nuna annabawa ba, ba irin tozarta da ba a nemi aiwa annabawa ba, amma tun da yake Allah ya riga ya mai da su yadda i mai da su, babu wanda ya isa ya tozarta su, ba da wulaƙanta su. Saboda haka ne ina ganin Buhari an zo kan gabar da ike za abin da ake cewa calling a spade a spade. Duk abin da zai faru to a yanzu ya faru na alheri kuma insha Allah. Amma akwai buƙatar garan bawul a cikin fadar shugaban ƙasa da kowane irin ministry, duk kowane gurin da ake kowace irin mu'amala, a je a bincika me hannun 'yan uwansa da abokansa da duk wani suke da irin wannan abubuwa, saboda alamu sun nuna cewa ana amfani da mafiya yawansu, amma ba dukansu ba, akan tozarta Buhari saboda tasu buƙatar ta ƙashin kansu. To duk barin da ake a da ba za ku ta da yawanci ake yi yanzu ba, ta da ta fi ta yanzu, ta yanzu ta ƙara'i ce. Waɗansu ne suke ganin sun shiga ƙara'i, ɗan uwansu Buhari ya yi mulki a ba samu komai ba, yanzu dama ta samu za su samu. To mu kuma ba za mu yadda ba. Idan suna ganin ɗan uwansu ne ko ɗansu ne ko babansu ne ko wansu ne ko ƙaninsu ne, to su bari sai in ya gama mulki, in sun je gida duk abin da yake akwai na mallakarsu da shi su je su nuna mallakarsa. Amma mu yanzu Buhari mallakanmu ne, shugaban ƙasa ne. Yanzu za mu tabbatar da duk abin da yake kururuwa a kai, mu bayyana shi kuma aiwatar da shi, tun da shi yake cewa shi na kowa da kowa ne, ba na wani mutum ba. He belongs to everybody, he belongs to nobody. Shi ya faɗa da bakinsa. To ko ni kaɗai, ni Abdulkarim Ɗayyabu, a matsayina na wannan san Buhari, na sanya ya ɗauki al'umma da irin ko matsalolinsu, zan taimaka masa iyakar raina. Ni ɗin da nake magana da kai, Buhari bacin ya fito daga tsarewar da aka yi masa, ya ɗauke ni a mota mu biyu a Kaduna, mun je asibiti da babban wansa marigayi Malam Dauda Daura. Muka je gaishe shi a asibiti, ina kwance a kashin gide, muka yi sallama ya ansa. Ina gaya masa cewa na zo maka da Abdulkarim Ɗayyabu ne i gaishe ka, sai gashi ya tashi zaune. Saboda yawancin mutane irin haka sun san ni ta kafofin yaɗa labarai cikin irin waɗannan naku. Muka gaisa, yi mun fatan alheri kamar shi ne ya haife ni. Ba daɗe ba Allah ya masa rasuwa. Yanzu wannan ya samu goma shi ne irin wannan bacin abin da ake faɗa na irin albarkar mahaifiyarsa da yake da ita, a zo a ce ana so sai an tozarta shi, to wallahi babu wannan isa. Allah ya masa gata, shi ya taso a maraya, kuma shi kasance wato ɗan auta ne a gun mahaifiyarsa. Babban wansa da ya riƙe shi ya bi shi kamar uba. Amma a zo a ce yanzu 'ya'yan Malam Dauda Daura da wayansu da iyalansu, saboda wani kurin da ina da wata nasaba da su ko ta surutaka ko ta auratayya, a zo a ce ana ganin kamar gara shi da Buhari. To Buhari in akan ce zai an tozarta shi ne dan ya ɗaure wa'yansu irin su Sambo Dasuki da sauran makusantan irinsu, to sai dai a mutu, amma ba zai canja ba. Ni na san wannan. Ko duk wanda ya ɗauka wani abu zai canja akan wannan daga Buhari, ya yaudari kansa. Saboda haka ni ina jawo hankalin wanda yake da rabo, ina jawo hankalin masu hankula in suna da rabo, su sallama wa Buhari, su haƙura. Allah ne yi shi, Allah ne kawo lokacin gyara. Ni kai na ɗin nan ba irin kucin gwiwar da ba a yi ba dan a gaya za a shiga tsakaninmu. Kuma na gaya masa ni da shi. Ba sai an gama zaɓen nan na ce duk abin da wani taɓa zuwa ya gaya maka game da ni, kowa ya shi ƙarya yake, ya ce ni maye ne, ko ni ɓarawo ne, ko ni fajiri ne, ko ɗan ƙungiyar asiri ne ni, kowa ya shi. Kuma ni nake bin gwamnati bashi, ba wata gwamnati ke bi na bashi. Buhari da kansa a lokacin ina PTF da iga ni ban damu da harkar PTF din ba. Da ita bayani matsaloli na gaya masa cewa ga halin da ke ciki a Kano. Takarda da hannunsa ya ɗauka da biro ya rubuta mun ne kaiwa Dominic Oneya, ina gwamna a Kano. Ice lalle lalle waiwaye magana nan ya tabbatar da abin da yake akwai, yayi abin da ya kamata. Na je na samu Dominic Oneya kamar zai tashi sama saboda na zo da takarda daga General former head of state. Allah da ikonsa ana tsakar da komai da za a gyara abubuwa aka tashe shi bai daɗe ba. Duk gwamnatocin da suka biyo baya saboda rigima ta da azzalimai ɓarayin gwamnati, abu bai samu warwarewa ba har sai da Allah ya kawo wannan gwamna nan da muke da shi ne yanzu, Ganduje. Ganduje ya sa aka kafa kwamiti, aka bi duk irin abubuwan da yake akwai. Magana nake maka ta ɗaruruwan miliyoyi aka ƙare a kan miliyan 20 da kaɗan. Aka so za a bani filaye guda huɗu a kan fili na na wajen miliyan 100 nawa. Wanda kuma ba wai gwamnatin siyasa ce ta bani ba, daga gonakinmu ne da ƙarshe aka zo a mulkin soja tun kafin a PRP na mallaka. A gwamnatin PRP aka yi binciken fili da ni, na tabbatar da duk irin abin da aka yi na adalci, ban taɓa yi wai kes ɗina ba, ko na iyayena ba da na kakannina wanda a lokacin suna da rai. Ya kasance a maganar da muke, Gwamna Ganduje ya rubuta min takarda zuwa Accountant General na Kano cewa pay now. Yau ne muka zancen wata wajen huɗu ko biyar har yanzu ba biya ni ba. To kaga ba kowa ne san wannan ba. A nan FCT ɗin sai 'yan kwanakin nan ko 'yan watannin baya kaɗan aka so warware min kes ɗina. Amma shi ma ina nema a faskare ni saboda abin da za a yi min kusan da kamar kyauta, yau sai na biya wajen miliyan 20 ko fiye kafin in samu shaida. To duk irin waɗannan masifu ban taɓa zuwa na ce da wani mai mulki ya taimake ni ko da kwangila ba. Kuma ina da haƙƙi saboda ɗan kasuwa ne ni, wanda shugabancin ƙungiyoyi ko ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano, which is the Commercial Nerve Center for West Africa, Trans-Sahara Focal Point, wanda muka yi wa Buhari Industrial Policy a 1984 da kuma irin shaƙuwar da muka da shi.
Buhari mu zauna da shi a gidansa a Kaduna mu yi awa 2 ko fiye, mu yi awa 2 ko fiye, mu yi awa 2, ba zai kirgu ba. Ya ɗauke ni mu je Daura, ba sau ɗaya ba sau biyu, mu zauna, ya haɗa da abokansa, ya zo kowa a yi barkwanci, a yi bene, su yi mun ruwan kuɗi in karɓa da biyar da sauransu, su ba ni masauki, su ce a'a ba gidan zan zuwa da safe na zo mu yi breakfast da shi. Duk abubuwa nan sun shuɗe. Amma yanzu da rashin kuya da rashin mutunci, yau kowa da ke gindin Buhari baya son ga Abdulkarim Ɗayyabu a kusa da Buhari. Hatta yara ƙanana da suka zo lokacin da Buhari kwana 100 da fara mulki, suka ringa waɗari zuwa Kano, su kai su komo, su kai su komo, suna cewa lallai za shi ga wata abu da za a yi gangami a sha iskawa a Daura. Ana son lalle lalle ana so in zo in gabatar da wata takarda akan Muhammadu Buhari. Ni ban san su ba, su sun sani. Wanda na sani guda ɗaya shi ne wanda shiga majalisa yanzu, da ina NCC. Da ƙarshe ya bugo min waya, ya ce do Allah, do Allah in daure kaza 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 kaza, har ya nemi wani abu da na tashi hankalinsa. Ya ce wai in turo masa da account number da banki na, zai turo min da kuɗin shi wai man mota zuwa Daura. Ne masa kaca kaca, har yanzu baya magana da ni tun da kwana 100 na farko, saboda wani abu da muka yi. Ya kasance na zo kwana na biyu a Daura, kamar duk duniyar nan aka haɗa, kamar Buhari ne zai zo. Na rinka magana, rinka magana tana na awa 1. In na gama yanzu, in ka tana mun zan baka magana nan ka ji, wacce ne ta awa 1 ko fiye a gaban professors na university daban-daban. Sai daga baya kwana na biyu a gidan sarkin Taurari ba ni masauki, kwana ɗaya bai ishe ni ba. Ƙarshe da na zo na tunkari yaran na ce do Allah ya aka yi kuka zo kuka yi min irin wannan abu ne? Har a masallacin Juma'a sun tare da an sa an sako daga masallaci, ina ciki kan fito, suka zo suka ritsa ni a cikin masallaci, suka zo da ci gaba da rarrashi da lallami. Sai suka ce ai wato abokin Buhari wanda yi Inspector General of Police Kumasi, Ibrahim Kumasi, shi ne ice duk yadda za a yi su yi ƙoƙari su tabbatar sun samo ni, ko ni kaɗai na zo ne magana akan Buhari ta wadatar. Su suke gaya mu, kuma suna nan da ransu. Shi kuma Allah karɓi ransa. Kuma daman Buhari shi taɓa gaya min cewa Ibrahim da Kumasi ɗin nan tare suka taso suna ƙanana, shiga ɗan sanda, shi shiga soja. To duk irin waɗannan abubuwa suka faru. To yau kowa ya yi lif saboda ana amfani da shi, ko ya sani ko bai sani ba, kuma against ubansu ko ɗan uwansu ko wansu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, ban katse ka ba. Wato da zan ma tambaya kai tsaye, me wace shawara kake ba wa shi shugaba Buhari a wannan yanayi? Kusan musamman ma kan maganar gidan sannan da wannan jita-jita da aka zo, masu hankali ma tun farko sun san ba gaskiya ba ne. Cewa ake ta cewa zai yi aure, zai yi abubuwa, wasu suka ruga masallaci, aka buga katuna duka na ƙarya. Me za ka wace shawara za ka ba shi?
To ai shi ne babban ƙalubalen da nake wa duk wani ɗan uwansa da wani amininsa da wanda ya amincewa da wanda ake ganin shi amintaccen Buhari ne. Cewa da rasa wanda zai zo ya ce wannan abu da ake ƙarya ne. Sai yanzu ta ƙure za a zo a tunkare da maganas. Wani su suke kewaye da shi, suke kewaye da Central Bank, suke kewaye da NNPC, suke kewaye da duk wani guri da ake ɗiban kuɗi. To tana zuwa kansu. Abin da ke jawa a nan ba har ba zai canja ba. Sai dai mu mu yi ƙoƙari mu ga ta yaya za mu taimake shi akan ƙulla dangantaka ta zumunci, ta auratayya, ta kyakkyawan sunna ta Muhammadu Rasulullahi tsakanin da iyalinsa. An nemi ransa, an nemi ran ɗansa, an nemi a raba shi da matarsa. Wasu irin masifa ce wannan? Yanzu wa'anda suka sayawa ɗansa babur ije ya hau ya mutu, su wasu da 'ya'ya. Wani irin fadanci ne, wani irin bambadanci ne? Ko kuma har zai sayo ɗansa babur da ije ya hau ya mutu, ko kuwa ɗan za ta sayo ɗanta babur da ije ya hau ya mutu. To kaga duk arsa wanda zai ce zai jawo hankalin duniya a kiyaye da irin wannan abubuwa. Kuma kamar ne taɓa faɗa a baya, a Cuba Fidel Castro da ya kwanta rashin lafiya shekara da shekaru, ɗan uwansa shi riƙe mulki yake gudanarwa tamkar ba abin da ya canja, kamar shi Fidel Castro ɗin da yake yi. Ta amma mu the reverse is the case a nan ƙasar, ba haka ba ne.
Sai kasancewa so ake yi kuma yanzu Sambo Dasuki ba ya fi Buhari a gun wa'insu. Wanda ake tsare da shi akan harkar tsaro, kuma tsaron nan shine ake kula da shi, shine tsaron rayuka, lafiya, dukiya, mutunci, addini, wanda in babu tsaron nan ba wanda zai rayu. To amma haka wani dalili ya sa duk irin wani kace da yake ɗaya daga cikin problem ɗin shine wannan. Kuma sannan gashi yau wani ɗan shi'a ma ya fi Abdulkarim kima a cikin wani ministry ɗin. Saboda irin yadda ya kai aka kewaye Buhari da mutane iri daban-daban. To saboda haka a nan nake kira duk wani wanda ke da'awa da shi dan uwan Buhari ne, ko abokin Buhari ne, aminin Buhari ne, ko ma'aikacin Buhari ne na amana, to i fito mu haɗu mu zo mu tabbatar duk wannan matsala an warware ta ba tare da mun bar shi ya waiwaya baya ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ni zan yi abu biyu in taya shi wannan, kuma in zo a haɗu ne a warware duk waɗannan matsaloli, tunda iyalansa sun sani, ƴan uwan sun sani, kowa nasa ya sani. Shi kuma ya san mafiya yawan iyayena da ƴan uwana wanda ita da suna da rai. Tunda abubuwa da yawa sun faru, gani gashi ga su. To duk irin wannan matsaloli shine ke gani yanzu. Ba magana ce ta mu ce a'a wai sai Buhari ya zo ya abu da kansa ba. Na ga maka Buhari ba zai canja ba. Ko me za ka yi Buhari zai ci gaba da abin da ya yi imani gaskiya ne. Ko mutum ɗaya ne nake gani yake kwafar halin Buhari, shine Hamida Ali. Kuma in ba nan gaba kaɗan aka sami wanda na gafi shi ba, ni shine kin da daɗi na in Buhari ya gama mulki. Hamida Ali shi ne ke ganin wannan da gaske ke. Duk abu cewa da Buhari ba wanda yake kula da amana Buhari a gani na, a tsammani na, Allah shi ne ya san gaibu, irin Hamida Ali. Wannan ina san da gaske yake. Ba wani wanda yake kusa da Buhari ko mukarrabu Buhari ko mai riƙe da kowane mukami irin na mulki da yake zuwa yake fitowa ƙarara ya tunkari abubuwa ya faɗi abin da ke zuciyarsa ɓaro-ɓaro kowa ya fahimce shi irin Hamida Ali. Ban taɓa saninsa ba. Ya kashe da shi a hoto. Bai san da ba. Sai dai wataƙila ko iji ne a rediyo kamar yadda ce Malam Dauda Daura ya sani. To duk irin waɗannan abubuwa shi da ke so in jawo hankalin mutane. Ni ban taɓa kai kafa ta gunda za ta je a wulaƙanta ni ba, kowaye mutum, ko me nawa a hannunsa. Inda na san duk zan wulaƙanta to ba na gurin. Saboda duk duniyar nan ba na jari ya wuce biyu, imani na da mutunci na. Akan wani taɓa imani na ko mutunci na, duk balahirar duniya sai an yi da ni. Kuma ba wani ɗan jagaliya da zai zo bacin na yi rigima da sojoji wanda suka girmi Buhari a mulki, suka riga shi yin mulki, da wani suka yi a bayansa, sannan zo in ce kuma zai rigima da wani ƙasa da wanda yake gindin wani mutumin da yake mulki na farar hula, ballanta wai a jiha, ballanta irin waɗanda aka ba amana ta irin su accountant na Kano, in ce zan yi rigima da shi. In ban da larura ta sa wannan fito da maganar ma yanzu a fili. Amma yanzu abin da ya faru a nan FCT, ai ba abin zan ce da Allah sai godiya. Su sun dubi kimata, sun dubi mutunci na, an fito da kes ina na tsawon shekara 30 aka warware shi, illa kawai bayan da iko da zan je in ce ga kuɗin a biya ni, a bani takarda. Kuma ina fata Allah zai bani. Abin da nake fata a nan yanzu, ina kira ne ga duk wani wanda yake da gaske masoyin Najeriya ne na tsakani ga Allah, masoyin Buhari, masoyin zaman lafiya a duniyan nan da ƙasar nan da gyaruwar ƙasar nan, to zo mu fuskanci abin nan, mu ɗauke wa Buhari nauyin irin matsalolin nan ta yadda za mu warware matsalar nan amicably, ba tare da mun bari hayaniya irin wannan ta sake ɗagowa irin waɗannan ba. Don duk wannan ba za a rasa hannun maƙiyansa ba.
Wato Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mutane da yawa suna faɗan irin mukamai, wato a ƙarshe kenan da nake wannan tambayar, irin mukamai da Buhari ya riƙe da suka hada da shugaban mulkin soja ma na Najeriya kafin ya yi wannan na farar hula har wa'adi biyu, da gwamnan jihohin arewa maso gabas gaba ɗaya. Idan shi ba zai iya ɗaukar matakai ba, me yasa wani zai sa masa baki a cikin mulkinsa?
A'a, ai aka ce mutum ina mulki a irin yanayin da muka tsinci kanmu a yanzu. Kada ka manta na gaya maka an nan nemi ransa ba sau ɗaya ba sau biyu. Tun ina yaƙin neman zaɓe aka fara neman ransa. Ina bila aka nemi ransa. Aka nemi ran ɗansa. Kuma yanzu an shiga ana nema a shiga tsakaninsa da matarsa. To shi irin musifa ce wannan. In ya ce zai tsaya ina magana akan wannan, ai kaga sai ya saki layi. Ni yanzu da rigima da nake akan al'umma, inda rigima nake akan magana ta, ai da ba zan iya yin abin da nake yi ba.
Amma ya ake nake rayuwa? Duk ƙasar nan, duk mai mulkin ƙasar nan bai damu da ya Abdulkarim yake rayuwa ba. ‘Ya'yana sun tambi da tambari na duk inda suka je. Wani ya tafi PhD, an yi a bashi scholarship saboda ni ba ɗan Shi'a ba ne. Wani ya tafi ya je a bashi teaching, ya yi master's degree, an ɗauke su, an yi masa interview, an yi da ya yi qualify, shine sama da kowa, amma har yanzu an kasa bashi aiki. Ɗana ya yi digiri, ya je zai aiki a Ministry of Agriculture, sai da aka shekara guda ni nake bashi albashi, ana wai tantancewa, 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 tantancewa. Bacin an tantance, aka tabbatar shi ba cikin irin waɗanda ake zargi, aka ci gaba da soma aiki da shi, aka soma biyan sa, amma a ƙarshe arrears ɗin ba a ba su ba. Kuma irin matsalolin da yake gana yake ga mun suka fuskanta, abun ba kyau. To balna dama abubuwa da suke faruwa muke ji daga bakin mutane, saboda mu masu magana ne. Duk wani aka san mai magana ne, ana zuwa a gaya masa maganganu. Mu ji tun daga kan masan zuwa darakta irin matsaloli suke su a kowane ministry, ba wai ministry guda ɗaya ba. A PTDF ɗin nan, da ni da yaro na da wansa mun je ga managing, ga executive secretary ɗin, ya tabbatar mana yaro shine zan wato selected person da ya kamata a ɗauka, amma ga 'ya'yan waɗannan sun zo sun ana jiran sai an gama da su sannan a zo kansu. To saboda Abdulkarim Ɗayyabu. To duk wannan in nace zan tsaya a kansu ina magana, ai kaga ba zan magana akan Najeriya gaba ɗaya ba. Da nake zuwa gun Buhari, ai ba kwangila na ce ya bani ba, ko in ce ya bani appointment ba. Kuma duk wanda yake ganin sai ya sa baki za a bani wani abu, kada Allah ya sa ya sa bakin, in mutu ban taɓa yin komai ba. Kuma ya za a yi mutum ina shugaban ƙasa ibada sunayen mutane za a yi abu, amma sai a soke ko a canja? Ni ɗin nan zan zo sai an rarrashe ni, wai da Allah kan wuce minti 10 ko minti 20 ko kaza ko kaza kaza. To ni zan riƙe shi ko shi zai riƙe ni? Sai da taɓa ga masa ce ba a riƙe sarki, sai dai sarki ya riƙe mutum. Ya taɓa matsaya riƙe ni wajen minti kusan 40 kafin a yi zaɓe. Kuma yana neman za mu ci gaba da tattauna da shi irin yadda muke da ya manta ka shugaban ƙasa ne shi Allah ke lokacin da yake zaune free. In karɓi lambobi na ake ta abin da, amma in an zo magana za mu haɗu sai a ta daƙile abubuwan nan kamar duk duniyar nan. Sai na taɓa gaya masa an taɓa tsare ni, an taɓa ajiye ni fiye da kwana 10 a hotel. Ni kuma ba ni da resident permit a Abuja. Biza ma an zan zo Abuja sai na sha, sai na yi gumi. Duk na gaya masa wannan ni da shi. Ya ce ba kuma kan damu. To duk irin wannan abubuwa
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, waye ya ce ana ba da bizar shigowa Abuja?
To da kuɗin ka nake zuwa? Ko da kuɗin gwamnati nake zuwa? Shine biza a guna. Ko a ɗakin ka nake kwana, ko a gidan gwamnati nake zama? Shine resident permit ɗina. Sai kuma wace tambaya?
Shikenan Alhaji Abdulkarim, zan iya cewa in dai mun gode ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, ta ni ma na gode. Allah ya sa mu dace da rahamarsa. Allah ya sa ku zo ku zama wato partners in progress. Mu haɗu da ku da sauran mutane da muke fatan za su zo su bayyana. Tunda na yi imani duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Ba dukkan yan uwansa da aminansa ne gurɓatattu irin wanda suka bayyana ba. Amma this time around, duk wanda baya jin kunya Allah, baya tsoron mutane, baya tsoron Allah, baya jin kunyar mutane, to jin kunyarsa asara ne. Ba za mu saurara wa kowa ba, ko me nasabarsa da Buhari. Tun da shi Buhari 'yan Najeriya ke wa aiki. Ya ce da mutane a daina cewa an gaji da gafara sa ba ga ƙaho ba. Shi yanzu zai zo ya fito da son kowa ya gan shi daga dawowarsa da rashin lafiya, ya zo tar son ma baya na an ɓoye shi. To ni na fito ga dangadan sai duk yadda san ya shiga an fito da shi, kowa ya gan shi, kuma wanda ya ɓoye son an zo an ɓoye su, ko su waye ko su.